Kuma mafarkin gyaɗa, ko kuma mutum ya mafarki yana ashar, ya wannan fassarar mafarkan za su zama?
To alhamdulillah, bara mu fara da na gyaɗan.
Na'am.
Tunda abinci ne.
Eh, gaskiya ne.
To alhamdulillah, a shi fassarar mafarkin gyaɗa.
Na'am.
Lalle buɗe ne da arziki mutum zai samu. Kamar yadda fassarar mafarkin ƙwai yake.
Na'am.
Dukkan su kaga buɗe ne da arziki.
Na'am.
Sannan fassarar mafarkin jini, mutum ya ga jini na kwarara ko ya ga jini, to lalle zai samu dukiya da arziki da alkhairai adadin wannan jini.
Allahu akbar.
Sannan fassarar mafarkin mutum ya ga yana kutuntuma ashar ko yana zagi ko ana zaginsa ko ya ga mafarkin kawai ga ana zagi, to lalle ya je ya bibiya tsakaninsa da iyayensa ko mahaifinsa ko uwa, baya biyayya ga wani. Yana saɓa wa iyayensa.
Na'am.
Allah shi kyauta.
Amin amin. To akramakallahu, ga wani mai tafin hannu da ya turo tafin hannunsa, yana so ya ji kaddararsa da kuma al'amuran da suke tattare da shi.
To alhamdulillah, shi wancan na mafarkin zagi, ko da baya saɓa wa iyaye a lokacin, to ya kula da tarbiyyan, ya kula da iyaye.
Na'am.
Eh, zai shiga wani rauni na iyaye, ya kula.
Na'am.
To shi mai wannan hannu a bayani yake akan tafiya.
Na'am.
Eh, zai yi wata tafiya wacce take kuma in Allah da za a samu alkhairi a tafiya. Sannan kuma akwai kyasa-kyasai na 'yan sanda da zai taso.
Na'am.
Wanda ƙarshe ko shi a kan shi ko su kai na wani.
Subhanallah.
Eh, Allah ya kyauta.
Amin.
Sannan duk abin da ya samu lalace masa yake. Kuma rashin fulani ne, ba wai samun ne ba yi.
Na'am.
Eh, musamman shekarar nan zai samu kuɗi ta inda ba ya.
Na'am.
Eh, planning ne kawai, ya dinga yin planning a rayuwarsa.
Na'am.
Ana tattali.
Eh.
Insha Allah zai samu alkhairi. Insha Allah.
Masha Allah. To akramakallahu, akwai masu neman fa'ida, duk da muna kyautata zaton masu fa'ida, muna ƙara maimaita muku cewa dukkanin mutumin da zai ɗauki fa'ida a wannan mazhaba wanda zai amfane ta, yana da buƙata, ana da buƙatar ya sa abin sadaka, kamar da kuke ganin wa'annan lambobi na ainihin. Akwai wanda in ma baka wannan ƙasa, kana ƙasar ƙetare nan Nijar maƙotanmu, za ka iya amfani da sefa don turo wa malam ta ainihin Mainita, ko kuma ainihin a yi amfani da ainihin Nita kai tsaye. In kuma a nan Najeriya kake, ɗaya lambar za ka iya amfani da ita Opay ne don sa abin sadakar da malam yake faɗa maka abin da za ka samu ka ƙaru. Kamar yadda ainihin addinin musulunci ya tanadar cewa idan an ma kyauta, za ka yi kyauta da abin da ya kamata. Hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan. Don Allah ya da malam, masu fa'ida dai suna jira su ji yau wanne irin fa'ida za a ba su don su ƙaru, musamman ma wannan sallah da za a shiga.
To alhamdulillah, a kamar yadda muka sani, fa'idan da muke badawa muna badawa ne ba don komai ba. Idan kuka lura, a har kullum muna ƙara ma jama'a hanyoyin da za su samu mafitan rayuwa ne.
Na'am.
Yasa za ka ji mun ce wani ya je gari kaza ya nemi kuɗi, ko ya sana'a kaza, ko ya aure kaza.
Na'am.
Shi ne duk abun. To shi kuma fa'ida mukan bada ne shi ma ƙarin samun sauƙi ne. To a gurguje fa'idan da za mu ba da shi ne na yau, idan mutum yana so idan ya ka samu kuɗi kafin na hannunsa su ƙare wasu su shigo, ko kuma da zarar na hannunsa sun ƙare wasu su shigo, to ya dinga karanta a idan ya samu kuɗi ya dinga karanta musu la maqtu'atin wala mamnu'a ƙafa 9 ya tofa a kuɗin.
Na'am.
Ko da alert aka maka kai.
Na'am.
In Allah ya yarda kafin su ƙare wasu za su zo, ko kuma suna ƙarewa za su insha Allah.
Alhamdulillah.
Wannan shi ne.
To Allah ya samu dace. A masu kallon mu, kamar yadda kuka ji mun faɗa a farkon fari, dukkanin wanda ya ɗauki wannan ainihin a fa'ida zai yi amfani da ita, to yana da kyau ka sanya malam wani abu na sadaka don karɓar ainihin aikin naka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kar ku manta, a wannan mazhaba tana ƙara muku bayani a dangane da wannan ainihin a tafiya cewa akwai fam da ake cikewa inda kana so ka auri mace. Malam yake ƙoƙari zai cire maka sunan matar da zaka aura don samun ainihin buɗe ɗaukaka, ko kuma ke mijin da zaki aura, za ku iya amfani da wannan lambobi da kuke gani kamar yadda aka faɗa cewa za ku iya kiran malam kai tsaye ko ku yi magana ta WhatsApp. A ba zan cika ku da surutu ba, Abubakar Hussein Aran ma nake cewa mu haɗu da ku a wani bidiyo na gaba. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.